Daga an tura wa malami miliyan 15 sai ya fito ya ce kada ku yi zanga-zanga. Jama'a, bismillah.
A yanzu haka dai shi ma matashin nan wato G-Fresh Al-Amin ya bi sahun masu caccakan malaman addinin Musulunci bisa zargin da ake yi na cewar an tura wa kowannensu naira miliyan 16 shida a kan su dakatar da matasa daga fita zanga-zangar da ake shiryawa. A yau ne dai aka tashi da wani raɗe-raɗi na cewar an yi mitin da malaman addini wanda ta kai ga an tura wa kowannensu naira miliyan 16 shida domin yin wa'azi wanda zai dakatar da al'ummar arewacin Najeriya shiga cikin wannan zanga-zanga da ake shirin yi a Najeriya baki ɗaya. Tun da fari dai Ɗan Bello wanda yake yin kwamedi ɗin nan shi ya wallafa labarin a shafinsa na sada zumunta kamar yadda kuke gani, inda ya ce an tura wa kowane malami naira miliyan 16 domin su yi wa'azin hana fita zanga-zanga a yankin arewacin Najeriya. Lamarin dai ya ɗauki hankali ƙwarai da gaske inda ake tattauna batun yanzu haka musamman ma a shafukan sada zumunta. A yayin da waɗansu ke ƙaryata wannan batu, waɗansu kuma na ci gaba da tattauna batun a shafukan sada zumunta. Ana muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna ganin malamai musamman ma waɗanda suke magada annabawa za su anshi wannan kuɗi domin a haɗa baki da su wajen cutar da talakawa? Ni dai a ganina hakan ba za ta yiwu ba. Amma ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Allah ya sa mu dace, ya ba mu shugabanni na gari da jagorori na gari. Amin summa amin.